Wuri ga waina sansanin manazarta a Kilina Hausa TV, kar a bar ku a baya.
Laifin Rarara ba kan maganar da ya faɗa akan Buhari, tsohon shugaban ƙasa. Ai maganar da ya faɗa ai ba aibu ba ce. Ai magana ta domin Allah, Buhari ya yamutsa ƙasar nan, Buhari ya ƙasar nan ƙarƙaf, Buhari ya gurgurtar da Najeriya, Buhari ya wa Najeriya illa. Kowa ya sani, duk mai hankali ya san da wannan. To dan Rarara ya fito ya faɗi maganar, ya fito ya fayyace gaskiya, tunda a su manyan an rasa wanda zai fito ya faɗi gaskiya, shi kuma ya duba bari ya gani saboda menene, dan a kwantarwa da 'yan ƙasa hankali. Ko ba maganar gaskiya bane? Ai ba maganar butulci bane wannan. Amma bai kamata a ce dan ya fito ya yi magana akan Buhari sai ya zama abin cece kuce, ya zama abin an yi posting, ana comment, ana zagi, ana yayi butulci, ana zage-zage, ana tsine-tsine, kuma kan maganar gaskiya da ya faɗa. Yanzu mutum biliyan dubu nawa wanda ta silar mulkin Buhari suka shiga yanayi, har yanzu wasu suna kan ciki, wanda ƙasar gata nan har yanzu a jirkice take. To mu dai muna fata kamar yadda Allah ya kawo wannan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma muna murna da yanke hukuncin da aka yi a kotu jiya bisa nasararsa da ya samu na ɗan takara da ya kai ƙara, ya shigar da ƙara, ya shigar da ƙorafinsa, Atiku Abubakar. To muna murna na wannan nasara da aka samu. Yawwa, kuma haka Allah yake ikonsa. Mun yi dama addu'a, mun ce Allah ya zaɓen alkhairi, to wannan shine zaɓen da Allah ya mana. Saboda haka 'yan Najeriya, zagi ba namu bane, yawwa, tsinuwa ba tamu bane. Yanzu karkatar da hankalinmu za mu yi waje ɗaya, mu tattaru, mu koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mu ɗaga hannu, mu yi addu'a, mu ƙara godewa Allah. Tunda mun yi tun kafin zaɓe mun ce Allah kai mana zaɓen alkhairi, Allah ya kawo wannan mutumin. Ba zaɓin mu bane, zaɓin Allah ne. Zage-zage ba namu bane, tsine-tsine ba namu bane. Mu fawwala wa Allah, mu ta addu'a, Allah ya riko da hannunsa. Zagi in muna yi akan mu zai ƙare a kan shugabanni. Addu'a ya kamata mu yi. Saboda haka ba laifi bane don ka fito ka faɗi gaskiya akan abin da yake faruwa a ƙasarka. Dama ba a gane kuskuren mutum wani in yana kan mulki sai ya sauka. Kuma shi Buhari, idan kuka duba kuka ga mulkin Buhari, tun yana kan gadon mulki ake ta gano kurakuran Buhari, ake ta gano illolin Buhari. Buhari yana daga ɗaya daga cikin an ba shi shawara a ƙasar nan baya ɗauka. Kuma kun san da wannan, 'yan Najeriya. To kaga dan Rarara ya fito ya fayyace gaskiya, ya fito ya hango kurakuran da aka yi a baya sakamakon rashin ɗaukar shawarar da shi Muhammadu Buhari baya yi, ai ba laifi ba ne. Yawwa, kuma ni wannan maganar da ya fito ya faɗa na goyi bayanta 100%, na goyi bayanta. Ni ban ga aibinsa ba, ba ta yadda za a yi kuma in zage shi. Mutane mu riƙa yi wa juna adalci. Dan mutum ya fito ya faɗa gaskiya, bai kamata a ce ya yi butulci ba. Ka gani, wannan yanzu ya fito ne ya faɗa menene? Saboda ita wannan gwamnati da take kai yanzu ta farga, ta san me take yi, ta ceto mu. Allah shine mai ceto, ta ceto mu daga ƙangin da muke ciki a wannan ƙasa, tunda kowa yana buƙatar ɗauki, muna buƙatar taimako. Ba wanda baya buƙatar taimako a Najeriya, ko ba haka bane? Kowa yana cikin yanayi, iya tsadar rayuwar nan, ga rufe boda da shi wancan Buhari yayi, ga wannan, ga wancan, duk shi ya ƙara damalmala ƙasar, ya jefa ta a wani yanayi da yake ciki. Saboda haka wannan ba laifi bane dan ya fito ya faɗa. Jama'a, mu riƙa adalci a junanmu. In mutum ya fito ya faɗi magana, a riƙa zauna ana dubawa, ana lissafa me ya faɗa. Ba wai aka kawai a kama zage-zage, ana tsine-tsine, ana zagin uwar Rarara, ana tsine uwar Rarara, ana cin mutunci, ana yayi wa Buhari mutunci, waye waye. Wannan duk ba daidai ba ne. Saboda haka jama'a, mu riƙa kiyayewa, mu riƙa kiyaye bakinmu, mu riƙa duba me ya kamata. To saboda haka fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ka ceto Najeriya daga ƙangin da take ciki. Wayannan shugabanni da suka hau, fatan da zamu yi, Ubangiji Allah ya sa alkhairi Ubangiji ya kawo mana. Fatan da ya kamata ne, amma zage-zage da tsine-tsine duk ba namu bane. Saboda haka fatan alkhairi, la haula wala quwwata illa billah al azim.
Abubuwa da ban fiye yafewa ko haƙuri a kai ba, wanne ya ci amanata. Ko a mafarki kika bari wani ya ci amanata turuke a sawanyarki, a sawanya, a sawanyarki ma sai na bazar da ita.
Muna cikin tashin hankali.
Na riga na san da wannan abu.
Wannan kayan yana da haɗarin gaske, kuma barinsa a unguwan nan ya fi komai wahala.
Ai ba na tunanin akwai wata kasada da ban taɓa shiganta ba.
Ka ta ne ɗan gari.
A tsare ne.
Muddin wannan harƙallan ta tashi, kar ka taɓa nuna ka sani. Ƙwarai, kalle ni da kyau.
Idan ba da yanzu sai na san an ci.
Ka ɗan kiyaye, ka duba saboda tsaro, ka gane ko?
Ba ka jina.
Iri.
Muna cikin wannan halin.
Gaskiya ina cikin tashin hankali.
Ka bi ka ce min wani duhu ne haske ya ɓulla.
Kana kallon duhu kawai ka yi haske.
Alkhairi da sharri idan ka aika dawowa za.
Wannan yarinyar da take yawo kullum a cikin hijabi ita kike bi?
Ki aje surar ki, namiji ya gani ya kyasa.
Har na zama abin ƙyama a cikin gidan nan?
Ai maganar ba zan ji ta ba, kunnan zaki riƙe uwata.
Iyayenki sun ce miki ki je kya gani ne?
Ko sun faɗa mata ko ba su faɗa mata ba dai, in ta zo ɗin ni za ta gani kuma ta gani.
Da tama'ar ke gam.
Samilo, Samilo.
Tana juro.
Samilo mai kaya.
Kada ka sake ka buɗe wannan sirri.
Idan ni na amshi ta yin da kai wakila.